A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A halin yanzu muna tare da shugaban ƙungiyar Izala na tarayyar Najeriya, Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau. Akramakallah, ga mu Allah ya hukunta muna zama na ibada a nan Mina a wajen Makka. Wani irin tsari ko zama ya kamata a yi wadda za mu so jama'a da ke faɗin duniya suke bibiyan mu su sani mai zama, wani irin zama ake a nan gurin, ya yake a sunna? Na'am.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nufe mu da kammala aikin hajji, tsayuwan Arfa da aka yi a jiya, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna aikin hajjin kacokal Arfa ne, alhajju Arfa. Saboda haka duk mutumin da ya je aikin hajji ya sauko daga Arfa, ya zo ya kwana a Muzdalifa, ya wuce ya yi wato jamra, Jamratul Aqaba, ya kuma ƙara wucewa Makka ya yi ɗawafi na ifada, to ana so ya dawo nan Muna. Saboda haka wannan aiki ne gagarumi wanda al'ummar mu musulmi na duniya baki ɗaya muna haɗe a wannan wuri, a wannan ƙasa, a wannan gari mai albarka, kuma a wannan wuri mai albarka a Muna, muna zama irin na koyi da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Muna da kyakkyawan koyi da rayuwar Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzo Allah ya zo wannan wuri Muna, ya zauna kafin ya fita zuwa Arfa. Bayan an je Arfa, an sauko daga Arfa, Qur'ani ya ce: "Fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram." In kun sauko daga Arfa, ku ambaci Allah a mash'aril haram, ma'ana Muna, ma'ana Muzdalifa. Saboda haka a zo a kwana a Muzdalifa kamar yadda aka yi sallan azzuhur da la'asar a Arfa, to magariba da lisha kuma mun yi ne a Muzdalifa. Sannan muka kwana a Muzdalifa, wanda kwana a Muzdalifa wajibi ne, duk da cewa akwai fahimta na maluma daban-daban. Imam Malik yana ganin idan aka yi sallar magariba da lisha, aka ci abinci, aka kai rabin dare, ana iya wucewa. Masu larura waɗanda cikin iyalan manzon Allah tun zamaninsa ya tura masu larura sun wuce. Saboda haka sun bar Muzdalifa sun zo har zuwa wurin jamra. Wannan yake karantarwa akwai larura a musulunci. To amma bayan an kwana an yi tsayuwa a Muzdalifa, to kuma ana gangarowa ne zuwa ina? Zuwa Muna, a wuce wurin Jamratul Aqaba. Jamrar nan za a jefe shi da duwatsu guda bakwai a yau rana ta sallah. Bayan an yi wannan jamrar, ba a tsayawa a wurin a yi wani addu'a, sai a wuce zuwa Makka. Wanda ke da ikon wucewa ya wuce, wanda bai da ikon wucewa zai iya dawowa nan Muna ya zauna, yana iya dawowa. Amma ya sani lokacin da yake sanye da uniform ɗin ihraminsa, a wannan uniform da yake sanye da shi na ihrami da kuma fitowarsa a wannan lokaci, to in yayi wannan jifa kuma ya yanka hadayansa, ya yi aski, sai ya cire kayansa na ihrami, ya sanya kayansa na gida, kamar irin yadda ake ganin yanzu mun fito, kowa ya yi fitowa na ranar sallah. Don haka ya zauna a nan Mina har kwanaki guda 2 ko 3. A wannan lokaci in kuma ya wuce Makka, to zai ɗawafi na ifada a Makka, sannan kuma ya dawo Muna, ba zai kwana a Makka ba. Ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya kwana a Mina. Kwana a Mina a wannan lokaci ɗaya ne daga cikin karantarwa da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi, duk da akwai mabambanta fahimta na maluma akan kwanan, ko wanda suke ganin in ka bar kwanan ba larura ba komai, to lalle sai ka ba da jini, ma'ana ka yanka dabba saboda ka yi abin da ya saɓa wa karantarwa na shari'a, wannan ma ka yi ne saboda larura. Ina kira ga mutanenmu, kada saboda mutum yana da halin ya yanka fidiya, yana da hali ya ba da kuɗi, ya ce a to tunda kwanan ba komai ba ne, bari ma in wuce kawai, ni na sauko daga Arfa, bari in wuce Najeriya. Ba a nuna isa a wurin addinin musulunci, ana kaskantar da kai ne. Dama ma'anan aikin hajjin gaba ɗaya Ma'anan ɗawafi da sa'ayi, manzon Allah ya ce innama ju'ila at-tawafu bil bait wa bis safa wal marwa, baina safa wal marwa. Allah madaukakin sarki ya sanya ɗawafi da ake yi a ɗakin Kaaba kuma da kaiwa da kawo baina safa wal marwa wa ramyul jimar da iqamati dhikrillah. Allah ya sanya wannan ne ba don kai ba, don a tsaye da ambato na Allah subhanahu wataala. Kenan ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka zama bawan Allah mai ƙasƙantar da kaiya, mai ɗa'a ga Allah subhanahu wataala cikin abin da ya ce, domin kai bawan Allah ne. Halittar mu gaba ɗaya, Qur'ani ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Purpose ɗin zuwan mu duniya don mu bautawa Allah ne. Sannan wannan ibada ce da Allah ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, a zo a kwana a nan, a yi jifa. Da ka je kake jifa, me kake jifa a wurin? Da'a ne da biyayya. Da kake kaiwa tsakanin sa'ayi, tsakanin Safa da Marwa, ka yi gudu, ka kai, ka dawo, me kake a wurin? Don ka nuna kai bawan Allah ne, abinda Allah yake so ka yi sai ka yi. Shi yasa malamai suka ce ma'anar musulunci total submission and surrender to the will of Allah. Ka miƙa wuya, ka yadda kai bawan Allah ne, sai da Allah zai da kai. Don haka dawowa a kwana a Muna in ba larura ba ya zama wajibi kowane alhaji ya dawo ya kwana a Mina. Don an kwana, washe gari me ake so ka yi? Babu abin da za a yi anan banda sada zumunci da zama da zikiri. Wayannan dama kwanaki ne na ambaton Allah. Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Ana zaune ana ambaton Allah, ana zikiri: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ana son bayan kowane sallah ya zama an yi wannan zikiri, an ambaci Allah. A yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Kada mu yawaita cakuduwa tsakanin maza da mata, ya zamanto mata suna wuri daban, maza suna wuri daban. Alhamdulillah, dole mu yabawa maluman mu da suka zo wannan aiki na haji. Wannan aikin haji yana cikin lokuta da aka samu nasara, gagarumin nasara, saboda malamai sun tsaya suna ba da hakkokin da ya kamata a ce sun bayar na yin wa'azi da karantarwa. Saboda haka zaka ga an samu tsafta mai yawa, an samu tsaftace tsari domin akwai karantarwa. Abin yana ba mu sha'awa yadda manyan mutane da talakawa da masu mulki da sauran al'ummarmu suke yin ƙoƙarin koyi da karantarwa ba tare da sun yi aiki da jahilci ba. Aikin hajji ba zuwa yawon shaƙatawa ba ne, dole ka tambayi me ya kamata a yi. To a wannan lokaci za a zauna a nan, sannan a sake zuwa a yi jifa na jamrat ɗin gabaki ɗaya. Za ka ɗibi duwatsu guda 21, kowane jamra a jefe shi da duwatsu guda bakwai. Gobe in Allah ya yarda za a fara da jamra na farko, jamratul ula, a jifa wannan jamra da duwatsu guda bakwai. Bayan an gama, ana so ka sanya Makka a hagunka, Muna a damanka, ka yi jifan. Allahu akbar. Kuma kada a yi jifa da wauta, kar ka ɗauka shaiɗan kake jifa. Za ka ga irin yadda wasu suke yi waɗanda ba mu ba, ka ɗauka fararen fata. Za ga wani ya ɗauko sanda, na ga wani ma har kamar bindiga ya ɗauko, yana ƙoƙarin zai harba wa shaiɗan, ya ɗauka shaiɗan ɗin yake harbi. A'a, kana koyi ne da sunna na magabata, abin da aka ce ka yi, ka yi. Shi yasa ake son duwatsun ya zamanto kamar ƙwayar gujiya wanda bai yi girma ba, ta yadda in ya kauce ba za ka iya cutar da wani ɗan uwanka ba. Bayan ka gama, sai ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannu, kai addu'a. Wuri ne da ake addu'a. Kada mu manta da kawunan mu, kada mu manta da ƙasar mu, kada mu manta da iyalin mu, kada mu manta da maƙwabtan mu, kada mu manta da zaman lafiyan al'ummar mu da ƙasar mu da maƙwabtan mu. Najeriya tana buƙatar addu'o'i mai yawa. Maƙwabtan mu, ƙasashen da suke kewaye da mu, muna buƙatar mu yi musu addu'a, domin idan aka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, alhamdulillah, sauran ƙasashe ma za su zauna. In Najeriya bata zauna lafiya ba, maƙwabtanmu ma za a yi ta samun matsala, domin babu ƙasar da za ta iya ɗaukan al'ummarmu na Najeriya in aka samu ɓacin rana. Allah ka kau da wannan. Saboda haka in an yi wannan addu'a a jamra na farko, sai a je jamratul wusta, jamra ta tsakiya. Nan ma a yi jifa da duwatsu guda bakwai, a sake komawa ɗaga hannu a yi addu'a. Daga nan sai a wuce jamra na gaba, jamratul aqaba, wanda aka jefe shi a yau kenan ranar sallah. To gobe ma za a sake jifansa da duwatsu guda bakwai. Shi kullum wannan jamra in an zo ba a yin addu'a a wurin. Me yasa ba a yi? Saboda Annabi bai yi ba. Addini kuma ba ka yi da ra'ayi, kana yi ne kamar yadda aka umarce ka.
Daga nan sai ka sake juyowa ka dawo nan Muna, ka zauna, ka sake kwana gobe Asabar, ka sake kwana zuwa Lahadi kuma, sai ka sake fitowa bayan zawali, sai ka sake zuwa ka jifi jamra na farko duwatsu bakwai ka yi addu'a, jamra na biyu duwatsu bakwai ka yi addu'a, jamra na uku ka jefa babu addu'a. To daga nan kana da zaɓi, ko dai ka wuce a ranan rana ta uku kenan, wato daga wurin Jamratul Aqaba sai ka wuce. Ana son kar ka zauna a nan har rana ta faɗi maka. In za ka wuce, yi ƙoƙari daga nan kuma sai ka wuce, sai ka koma Makka. Har rana ta faɗi baka je kayi jifan ba, to ko kayi jifan kuma sai ka sake dawowa ka zauna, ka sake yin wato jinkiri zuwa rana ta gaba, rana ta uku, sai ka sake wayannan jifan irin yadda ka yi a rana na biyu da kuma wannan rana na farko an yi wato ran sallah, banda ran sallah washe gari an jefe su duka. Sannan ranar Lahadi za a sake jifan su duka, sannan ka wuce ko ka jinkirta. In ka jinkirta, Litinin ma sai ka sake yi, daga nan sai ka wuce gida. Shine Qur'ani ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wanda duk ya gama a lokacin ya tafi Makka, in kayi aikin hajjinka ifradi ko qiran, to a lokacin baka yi koma kayi dawafi ba, to kana komawa Makka sai ka yi dawafi. In ka yi dawafi ka gama aikin hajjinka, ba a sake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ga wanda ya ɗauki aikin hajji qirani ko ya ɗauki aikin hajji ifradi. Amma wanda ya ɗauki tamattu'i, in ya je zai sake dawafi ya kuma sake sa'ayi, saboda dama ya yi umra kuma ya cire kayansa na ihrami ya sa kayan gida. Lokacin da za a fito kuma ranar tarwiya ya sake sanya ihrami, zai yi niyan aikin hajji. Da can ya yi umra, to kenan sai ya sake dawafi da sa'ayi na aikin hajji, wancan dawafi da sa'ayi na umra. Saboda haka ina fata Allah madaukakin sarki ya karɓa mana aikin hajjin mu, ya sanya mu cikin wanda manzon Allah ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji mabrur bai da sakamako sai gidan aljanna. Na'am.
Kafin mu kai ƙarshe, za mu so kaɗan ce wani abu game da yanayin yadda aka gabatar da ayyukan tattaro alhazai daga Najeriya zuwa nan birnin Saudi Arabia. Wane ƙarin haske za ka yi a kai? Shin ayyukan da suka yi sun yi daidai ko akwai 'yan gyare-gyaren da za ku ce wani abu?
Wato alhamdulillah, aikin hajjin bana muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zuwa, kuma hukumar alhazai ƙarƙashin jagorancin Profesa Abdullahi Saleh Usman Pakistan sun cancanci a yaba musu. Wannan shine aikinsa na farko, aikin hajji na farko wanda suke wato jagorantar al'umma don a yi wannan aikin hajji. Kuma an ci nasara tun daga ɗauko alhazai har zuwa fitowa a shiga Madina. An jima ba a yi aikin hajji da ya ba da sha'awa ga ainihin wato mafi yawan alhazai irin wannan ba. Alhazan Najeriya mafi yawa sai suka je Madina suka yi ziyara, kuma daga nan aka ɗebo su zuwa nan Makka. Kenan ba za ka ce bayan aikin hajji yanzu akwai wani alhaji da zai tafi Madina ba, an riga an gama. Ana saukowa daga aikin hajji yanzu kuma shirye-shirye ne na komawa gida. Kaga wannan nasara ce babba da ya kamata a yaba wa wannan hukuma. Na biyu, tsare-tsaren da aka yi a wuraren jin daɗin alhazai, wurin zama a Muna da wurin zama a Arfa, wannan sun cancanci a yaba musu, domin an samu ƙarin ci gaba. Bara duk wanda ya zo ya san irin wahalan da aka yi na wurin zagawa, wahalan da aka yi wurin maganan abinci, wahalan da aka yi wurin cunkoso, wahalan da aka yi wurare da yawa. Amma bana Allah maɗaukakin sarki cikin taimakonsa da yardarsa ya sa wannan jagoranci da muka samu sabo sun yi abin da ya kamata. Sannan hatta waɗanda suke alhazai na international da alhazai da suke zama a wuri na alfarma, su ma sun ga irin canje-canje da aka samu wanda kowa ya yaba. Bara an samu matsala a irin waɗannan wuraren, amma bana an samu canji, an samu ci gaba mai yawa. Saboda haka lalle Professor ya cancanci mu yi mishi addu'a, ya cancanci mu ainihin wato ƙara jinjina mishi da shi da tawagarsa. Kuma maluma da suka zo a tawaga ta kowane ɓangare, ya yi ƙoƙari, ya yi adalci, an ba wa kowane ɓangare dama, kuma kowanne daga cikin ɓangarorin malamai suna ba da gudunmawarsu. Ina zato watakila saboda ainihin wato Kasancewarsa jagora, kasancewarsa ainihin wato malami, maluma da dama sun yi amfani da wannan dama wurin ƙara ba da goyon baya ga shi profesa a matsayin shi na ɗaya daga cikin maluma da Allah ya ba shi daman wannan jagoranci. Gaskiya malamai sun cancanci a yaba musu da irin wannan goyon baya, kuma malamai na kowane ɓangare, kowa yana jin cewa nashi ne ya samu wannan dama. Saboda haka ba za a rasa 'yan kurakurai da waɗansu abubuwa da ya kamata a gyara ba, amma insha Allahu muna fata da irin shawarwari da za a saurara daga sauran abokanan aiki da sauran jama'a, ba za a ce kacokal babu 'yan abubuwan da suke bukatan ƙara gyara ba. In an samu abin gyarawa, muna fata shi shugaban hukumar alhazai zai amfani da wannan dama ya karɓi wannan shawarwari kuma a gyara don saboda ci gaban alhazai. Wannan al'amari ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake so in an samu abin gyara a gyara. Kuma na ƙarshe shine irin tsare-tsare da aka yi wurin yi wa ƙasarmu addu'a. Duk inda malamai suke, shugaban hukumar alhazai ya tabbatar da an jagoranci al'umma gaba ɗaya don su yi wa ƙasa addu'a, su yi wa shugaban ƙasa addu'a, su yi wa ƙasa addu'a, su yi wa sauran al'ummar mu addu'a. Da wannan ma sun cancanci a yaba musu wurin wannan. Ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana wannan aiki, Allah ya sanya albarka, Allah ya maimaita mana maimaitawa mai yawa. Allah Subhanahu wataala ya ƙara zauna da ƙasarmu Najeriya lafiya, ya ƙara sanya wa shugabannin Najeriya tsoron Allah da yin adalci, ya ƙara sanya wa mu 'yan Najeriya gaba ɗaya kishin ƙasa da son ƙasarmu da yin abin da ya kamata don ɗaga daraja da kimar wannan ƙasa namu duk inda muke.
Muna godiya.